Wanda ya shugabanci a Najeriya bai ji tsoron Allah ba, azabar da zai sha ba kaɗan bace, ba kaɗan bace. Kuma daga cikin bala'in ba ma mu kaman wanda mu suke jagoranta yan arewa, mutumin da ke sujada yake kai ma Allah kukan shi, yake bauta ma Allah, ka kashe shi, ka kashe goban 'ya'yan shi saboda san ranka, ɗan san ran da bai taka kara ya karya ba. Matsala ce babba, wallahi matsala ce babba. Kuma wallahi ba wanda zai iya kare ka daga Allah, wallahi ba shi. Certificate ɗinka ba zai aiki ba. Lahiran ba batun bodyguard ba, ko ɗanka ba zai bi ka kabari ba, ɗan da ka haifa ba zai kwanta da kai a kabari ba. Matakkan wanda suka dinga ziga kan wani ma ko jana'izan ka ba zai zo ba. Wallahi da masu mulkin mu suna hankalta ko ba za su yi zaluncin da suke yi ba. Ku kula da kyau, zan ba ku wani assignment. Duk wani babba in ya rasu, ku duba ga suwa suke ɗauko gawan shi, talakawa ko masu kuɗi? Wallahi talakawa ne. Gaban kabarin shi suwa ke hidima? Za ka ga talakawa ne. Kuma kai ka zalunce su, ka zalunce su. Ubangijinsu mantuwa yake? In su ba su gane ba, ubangijinsu ma bai gane ba ne? Idan su ba za su iya da kai ba, shi ubangijinsu shi kana ga ba zai iya da kai ba? Kuma duk wannan rashin tunanin na shugabanninmu ko azzaluman cikinsu ko wai mutum ba zai fara cuta ba sai ya haura shekara 40. Dan Allah ka ji rashin hankali malam, dan Allah ka ji rashin hankali. Shekarun da aka fara cewa ka rinka zuwa medical check-up, kuma wai sannan kake miƙe kafa. Mutum bai fara cuta sai ya kai shekara, duk wanda ya zama wata tsiya galibi za ka ga wallahi galibi sai ka ga 30 da 40 ɗin nan mutum ya haura su. Ko mutum ya kinkimi uban azaba ya tafi lahira da shi. Wannan wani irin rashin tunani? A lokacin da wasu suke ma al'ummansu abin da mutum ya ce zai resigning su yadda mutum ya resigning a ce sai ya dawo ya yi wani aikin na balanti da saji gwargwadon lokacinsa, gwargwadon hidiman da zai makasa. Haka haka ƙasashen da suka ci gaba suke yi. Ko ka bar aiki, suka san da fa'ida tare da kai, ba za su bar ka ba. Ka je ka huta, amma kasan da take neman ka za ta buƙace ka.